Najeriya ba. Allah ya ma ni'ima mutanen Najeriya, ni'ima wanda ba za a iya kirgawa ba. Farko, ni'iman zaman lafiya. Ana nufi zaman lafiya, babu yaki. Ko da akwai ƙananan ficincinu a ƙasa, to amma na zaman lafiya. To babban ni'ima ce zaman lafiya. Kuma Najeriya in ta kamu da ficinan, to an gama Afirka ta Yamma baki ɗaya. To wasu abubuwa suna faruwa yanzu wanda duk abin da aka ce mutum shekarunsa, ko yana da son zuciya, ko yana da shekaru, karaman shekaru, ko kuma yana da wani abun da ya kudace yana so ya biya buƙata kansa, musamman son zuciya. Son zuciya barnansa yana da yawa. Babu shakka hukuma ya kamata hukuma ta saya, 'yan siyasa da Allah ya ba su mulki su tsaya su gan cewa sun madda hankali yadda al'umma za su karu na samun kwanciyar hankali a kan kasuwanci da yadda za su gudanar da arzikinsu, kuma da karatu yara da sana'ansu gurgudun iko, kuma su yaki barna da cin rashawa, kuma su yaki handama, su yaki cin amana, su ce Allah zai tambaye su akan wannan mulkin. Su yi iyakaci gwargwadon ikonsu, su zo sun soki wannan nauyin da Allah ya ba su, su sani ko kar su sani, ko su musulmi ne ko kirista ko arne ne, akwai ranan da za a tambaye su wannan mulkin da aka ba su. Su tsaya su gan arzikin da Allah ya ba kasan, da al'umman da Allah ya ba kasan, da jama'an da Allah ya ba kasan, su yi tunani da shawarwari yadda za a kawo ɗan yarwa, yadda za a buɗe ƙofa kowa ya samu gurgudu da za a iya samun nutsuwa a wannan kasa mai albarka. Kuma mu talakawa mu sani arzikin hannun Allah yake. Wannan arzikin da muke cewa ana mutuwa yunwa, 'yan siyasa sun riƙe arziki, wallahi arzikin ba hannunsu yake ba. Ku duba duk duniyan nan, economic ya sauka, Najeriya tana cikin duniya. Bayan da za a yi mu ɗauki arziki mu cewa shugabanni suke da arziki. Mun yi haka mun saba ma Allah. Arziki hannun Allah yake. Fiyayyen halitta ba wanda ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin sa an yi yunwa, lokacin Sayyidina Umar an yi yunwa. Saboda haka zance arziki da samu hannun Allah yake. Ba ƙaramin barna ba ne a ringa cewa dukiyan da komai na hannun 'yan siyasa. Mu gan cewa ban saya mu yi tuba ga Allah da barnan da muke yi, da sabo Allah da ake yi, da kin Allah da ake yi, da shirkan da ake yi. Ba ma saya mu yi tuba, shi mun ga cewa arziki muna jinjina ma wani bani Adam da aka haife shi. Wannan kure ne. Na biyu, wasu 'yan uwa suna gan cewa ziga al'umma a tashi a yi bore, ana gan wani jara'a ne, wani isa ne, da wanda ya isa da wanda bai isa ba, yaro, wawa, mahaukaci, da babba, da dan siyasa da yake da wani buri daban, da mutanen da ba su da manufa, da wanda suke taimaka wani kasa, ana ta ziga mutane. To zigan zai kai gacin da za a ɗauki makami. Matasan da kuke gansu ana ta ziga su cewa an kashe su da yunwa, an halaka da su, suke da gaskiya, ko me suka yi gwamnati ne yi. Suna ji, shi suna gan ba doka, suna kan daidai. Abin da ake fada su aka cuta. Ta yanzu ai suna saya hanyar su doki wuka Su kwaci waya, kuma an kama su miti 5 yawa fito da su, su je su fasa kanti, su doki kaya. A ce duk waɗanda ba su da laifi, gwamnati ne sababa wannan yunwan nan. A shiga gida a kashe mutum, a ƙwace dukiyansa, a doki mutane a je a sayar da su.